A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu girma, ina muku barka da zuwa episode ɗinmu na yau. Ina so ku san cewa ba kowace mutuwa ce ake kai mutum kabari ba. Akwai wata mutuwa da ke faruwa alhali mutum yana tafiya a doron ƙasa. Yana magana, yana dariya, kuma yana rayuwa a idon mutane. Amma kuma a haƙiƙanin gaskiya zuciyarsa ta daina rayuwa. Akwai lokacin da za ka aikata zunubi, kuma ka ji wani abu ya karye a cikin zuciyarka, sai ka ji tsoro, ka ji nadama, kuma ka kasa samun natsuwa. Wannan alama ce ta cewa zuciyarka tana da rai. Amma idan zunubi ya zama abu na yau da kullum, ka aikata shi kuma baka ji komai ba, baka ji tsoro ba, kuma baka ji nadama ba, ka yi bacci lafiya kuma ka tashi lafiya ƙalau kamar babu abin da ya faru, to ka sani cewa akwai wani abu da ke matacce a cikinka. Ita zuciya idan har tana da rai, tana jin nauyin saɓa wa Allah, kuma tana jin kunya, tana komawa gare shi. Amma kuma idan har ta fara mutuwa, zunubi baya damunta, nasiha ba ta shigarta, ƙur'ani kuma baya girgiza ta, tunatarwa ba ta canza ta. Ta saba da duhu, har sai duhu ya zama kamar haske a gare ta. Ka sani, ba halicci zuciyarka don wannan ba. An halicce ta ne don ta san Allah, don ta ji daɗin ambatonsa, don ta samu nutsuwa a cikin kusancinsa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, "Ku sani, da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa." Amma idan har zuciya ta nisanci Allah, ko me za ka mallaka, ba za ka taɓa samun wannan nutsuwar ba. Za ka iya murmushi a waje, amma a can ciki zuciyarka fanko ne. Zai kasance zuciyarka akwai wani irin duhu wanda babu wanda yake gani sai kai. Ramadana ya zo ne don raya wannan zuciyar, domin dawo da ita daga inda ta faɗa, domin wanke ta daga abin da ya lulluɓe ta. Domin ita zuciya ba ta mutuwa gaba ɗaya matuƙar kana numfashi. Akwai damar rayuwa, akwai damar dawowa, akwai damar gyara. Wataƙila wannan shine lokacin da zaka dawo da zuciyarka, ba da ƙarfinka ba, sai dai da tawali'u, da nadama, da komawa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da gaskiya. To ka fara da kalma guda ɗaya, kalma mai sauƙi a harshe, amma mai matuƙar girma a wajen Allah: Astaghfirullah. Ka faɗe ta ba kawai da bakinka ba, da zuciyarka. Domin akwai zukata da yawa wanda Ramadana zai zo musu, amma kuma ba duka za su rayu ba, sai wanda ya yanke shawarar komawa ga Allah. Saboda haka, ka yanke shawarar komawa ga Allah tun kafin lokaci ya ƙure maka. A darasi na gaba, za mu shiga wani mataki mai ƙarfi, wato hawayen da Allah Maɗaukakin Sarki yake so. Saboda ba kowane kuka bane yake zuwa daga zuciya, amma akwai wani kuka da yake canza komai. Bisalam.